Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauraron, kamar yadda mun ka saba ka muku katin shirin na namu na ra'ayin matasa ko ne mako, shine zamu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Zan tattauna ne dangance da siyasa da aka yi ƙasar mu Nijar insha Allah. Da haka mun gayyato muku babban bako a yau, ba ku san shi ba, za ya gabatar da ku insha Allah. Na bakon mu ne suka yi sallama ga masu kallon mu sauran, gabatar da kanka.
To, assalamu alaikum jama'a, kuna tare da ni Idrisa Isuhuni.
Masha Allah, ya yi Malam Idrisa, muna godiya da ziyartar da kai muna nan Gazawa TV YouTube channel, muna godiya sosai. To, tattauna tamu ita ce wadda ta shafi siyasa, ko kuma in ce zaɓe da aka yi a ƙasar mu Nijar, shine za mu tattauna dangance da shi. To, me ya ra'ayinka dangance da zaɓe wanda an kai a ƙasar mu Nijar?
To, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dan gami da zaɓe da an kai Nijar, ko kuma wanda ake kai yi dan bai ba ƙare ba.
ake kan yi Ba ma ƙare ba sosai.
To, gaskiya zaɓe na wanda Nijar da ba taɓa yin irin shi ba.
Gaskiya ne.
To, kirin da zani na farko zuwa ga shugabin da zani ne kafin in komo zuwa ga mabiya. Shugabin ne idan sun ka tsaya sun ka dibi hayi da sun ka biyo da ta kawo wannan cece ko cece da ake magana a kai ne, su sun san kowane irin hanyoyi ne.
Gaskiya ne.
Wannan hanyoyin ana kira a kansu na a haɗa kai a zaman to tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, amma kuma ba za mu hana kanmu son kai ba.
Gaskiya ne.
Wanda son kai shi ke sa ka kasa yi ma ɗan uwarka adalci.
Sosai.
Ganin rashin adalcin da kai mai, shi ma zai ƙoƙarin shi kare kanshi.
Gaskiya ne.
Kuma zai bayyana rashin adalcin da kai mai.
Gaskiya ne.
To, kowa da yanda shike so a rai ne.
Sosai.
Amma in an kai bi abin da shi ne an ka haɗu a kai ne, doka ta ba da umarni shi za a bi, adalci ya tabbatar da shi, to wannan wuri nake kiran shugabin ne su dibi girman Allah su gyara wannan ɓangare.
Gaskiya ne.
Amana ce fa. Jagoranci da kake yi, komi daɗin shi da kake ji ne, babu wani ɗan daɗi da zaka ji ko na shaiɗa ne face sai an tambaye ka.
Gaskiya ne.
Ballanta shaiɗuɗɗukan dubu nawa ne kake wakilta. To, su dibi girman Allah su gyara wannan.
Gaskiya ne.
Sun san inda sun ka baro baya da ƙura, su koma su shahe wata hayya su gyara ta. Sa'annan mu kuma talaka, na ji kayan magana kamar tambayar ka harshe biyu gare ta, ɓangaren talakawa kenan.
Sosai sosai.
Mabiya. Wannan abin bai kamata a yi unhwani da mu don a cimma buri ba, musamman buri wanda ba shi da kyau.
Gaskiya ne.
Tunda muna gani ana kashe sozawanmu, mu kan mu ana kashe mu, mu kan mu ba mu zauna mun ka ji daɗi ba, kuma muna kuka da shugaban da abin shike mulki shike hannun shi, shi kawo gyara, shi ma shi gyara. Dole mu ma sai mun gyara.
Dole sai mun gyara sosai sosai.
Dole sai mun gyara.
Gaskiya ne.
Ka kaɗa ma wani ƙuri'a don kana da yaƙini da tabbaci irin naka na ɗan adam cewa zai umfani al'umma, zai kiyaye al'umma, zai taimakon al'umma musulmi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka kaɗa mai da haka ba don wani abu da zai baka ba.
Ba don wani abu da zai
To, yawancin ƙuri'ar da ake ta yi a wanga zamani da muke ciki, illa man rahima rabbuka, kana tunani ne menene zai faɗo maka aljihu, wani matsayi za a bani.
Gaskiya ne.
Ina da 'yan takardu na ƙaramin mataki, sai in yi wani abu don saboda a bani babban mataki, ba wadan na cancanta ba.
Saboda a bani babban Gaskiya ne.
To, tun daga can an ka gurɓace ke hayya. To, so kowa sai ya gyara tsakanin shi ga Allah, ko Allah na sa mu cimma daidai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To, wani irin jan kunne za ka yi da matasanmu, ko kuma in ce dai dukkan mu talakawa, dangance da irin waɗannan al'umma masu zakwa a su su kawo musu kuɗaɗe na su zaɓe su? Wani irin jan kunne za ka yi a gare su?
Jan kunne shine na farko, kafin a zo ga aya ko hadisi, mu ɗauki hankali.
Gaskiya ne.
Mutunci har yanzu ba a samu wata kasuwa da an ka ce ga ta ilimi ya sa an cimma yadda za a yi a sau mutunci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A lokacin da an ka baka kuɗi dan ka yi wani abu, to haƙwa da gone fa.
Gaskiya ne.
Za a biyan ka ne.
Sosai.
Shi kuma wanda zai biyan ka ba zai fara riba sai iya ci riba.
Sai iya ci riba sosai.
To, gakka sake a ci riba da kai ta hanyar sai da mutuncinka.
Gaskiya ne.
Wannan a hankalce kenan. Sa'an nan kuma duk wanda ya mara ma wani an kai abin da bai dace ba. Allah ya yi hani akan haka nan, ya ce la ta'awwalu alal ithmi wal udwan.
Allahu akbar.
Ga ku kasance kuna ba da taimakekeniya a tsakanin ku wa junanku akan a yi zalunci ko kuma a yi ta'addanci. Allah ya yi hani. Sa'an nan manzon shi sallallahu alaihi wa sallama ya ce unsur akhika zaliman aw mazluman.
Allahu akbar.
Ka taimaki dan uwarka a yayin da shike yin zalunci ko kuma a yayin da za a zalunce shi.
Zalunce shi.
To ƙuri'arka babbar dama ce ta wadda za ka hana mai zalunci shi zalunci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kai ka saida.
Ka sai da mutuncinka.
Allah ya hana ya haka kuma kayi.
Gaskiya ne.
Manzo Allah ya hana haka kuma kayi.
Kayi, gaskiya.
Me kake ganin za ka girba?
Gaskiya.
Wannan shi ya kamata mu yi tunani a kai ne.
Gaskiya ne.
Bai kamata mu sai da mutuncin mu ba. Bai kamata mu sai da incin mu ba wa waɗanda za su kan su baro.
Gaskiya, gaskiya ne. Sosai ma.
Bai dace ba. Ya kamata matasa mu diba mu gani, mu ne Libi, mu ne Cote d'Ivoire, mu ne ƙasa ga suna wurin neman abin ruhin asiri.
Gaskiya ne, gaskiya.
Yan uwan mu talakawa wanda ba su yarda ba su ta'addanci, sun yarda su yi aiki don su ci, su yi aiki don su ruha yan uwansu asiri, sun kasance suna cikin halin ha'ula'i.
Gaskiya ne wannan.
Babu abin da ya haifar da haka na sai mutuncin da mun ka saida.
Sosai ma.
To so mu gyara wannan shi ma.
Gaskiya ne. To wani irin kuma kayi magana daga cewa, to wani irin jan kunni za ka ga irin matasan nan, sai ka ga wani matashi ya taso ya yi karatu, bai wani zurfin karatu ba cikin karatun nashi, amma sai ya faka da irin nan karatu da yayi ya zo a ƙauye yana yaudara al'umma, yana su kame kuɗi, shine zai jagorance su ta zaɓe, insha Allah za a ɗora musu wani cikin su. To wani irin jan kunni za ka yi da irin wa'annan matasa masu irin wannan?
Ɓarawo kenan mai matakin misali mai na sunanta certificate, sai ya ce brevet gare shi, kuma can bai iya yin komi ba, nan ya zaka nan ya yaudari mutane. Wannan wato sai in ce hanyar da ya gano can saman nan ake yi, ita ce hanyar da ya komo nan shi kuma inda shike da ƙarfi shi yi shike yi. Wanda kaga duk wannan babu abin da ya kai hakan ga sai cin hanci da rashawa da ake basuwa da ai wani abu.
Gaskiya ne.
Wajen vote, wajen a tabbatar da wani matsayi, wajen a karɓi shaida ta karatu, duk ya kasance yanzu cin hanci.
Gaskiya ne.
To yanzu wani ya rasa shi inda za shi koma wurin talaka bawan Allah. Ya ce ga mataki ne, kai da kake ƙoƙarin ka kai wancan wuri, sai shi maka shigo shigo ba zurfi.
Shigo shigo ba zurfi.
To duk in an ka tsaye da gaskiya daga sama, to wannan wuri ba isa a yi ɓanna ba.
Gaskiya ne.
Inda har akwai gaskiya can sama, mai shiga ƙauye da takardar da bata cancanci shi aiki ba, shi ce shi da aikin kaza na, kaga hukuma za ta kama shi.
Sosai sosai.
So in an ka gyaro saman nan, ina jin cewa ƙasa ƙasa nan babu abin da bai waya.
Sosai, gaskiya ne, gaskiya ne. To kafin in kai ga matasa shawarwarin da zaka ba su, ko kuma in ce 'yan ƙasa baki ɗaya, to wani irin shawarwari zaka ba shugabannin mu wa'anda ke irin wannan?
Shugabin ne.
Shawarwarin da zaka ba su dangance da wannan zaɓe da ake, wanda ya kawo cece ku ce, wanda ya kawo hayaniya, wanga ya ce sai shi, wanga ya ce sai wannan, wanga ya ce sai wannan, shine nake so, wani irin shawarwari zaka ba su dangance da irin
Masha Allah, shawarar da zan ba su bata wuce in ƙara tuna musu Ubangiji na ubangijinsu ba. Kamar yadda na ce, duk wanda ya yi daidai ya sani.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya yi ba daidai ba ya sani. Mai son shi shi haɗu ga Allah daidai, in har ya yarda cewa akwai mutuwa kuma akwai tashi, akwai hisabi, to bai kamata shi abin da zai kasance wa tashin hankali a cikin ƙasa ba don son rai.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In sun ka dibi Allah, za su iya yin abin da ya kamata. Wanda ya ci, dole a hankura a bi shi, shi Allah ya ɗora, shi Allah ya ba.
Gaskiya ne.
Kai kuma da baka ci ba, dama ta gadi haka. Dama wani shi samu na, wani shi rasa, wani shi samu yau, gobe wani can iya rasa, wani shi samu.
Gaskiya ne.
Haka dama rayuwa ta koya muna. So idan sun ka dibi Allah, sun ka dibi talakawan da suke jagoranci, ya kamata su kasance sanadi na ɗumke ɗan Nijar da ɗan Nijar, ba baraka ta ɗan Nijar ga ɗan Nijar ba.
Gaskiya ne.
Wanga abu yaran muke, amma ba mu taɓa ji ne a cikin tarihi baya Nijar ta taɓa kasance a cikin irin wanga hali ba.
Gaskiya ne, sai a wannan gani.
Tun da gashi nan a gani na idanu muna auratayya wa junanmu. Alhamdulillah, Allah ya cire mana wancan abu na jahiliya. To yau abin kunya, shugabin nan mu su komo da mu.
Su son su kwaɓe muna gari. Wanda hakan abin nema na a wurin shugaba ko wani iri cewa shi samu al'umma ta su haɗa kansu. To masha Allahu, da mu da 'yan uwanmu dukkanmu abiloli muna auren juna.
Gaskiya ne.
In baka da mata nan, kana da mata cikin wata kabila.
Kana da mata, Sosai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To amma wannan abin da sun ka kawo, to shine abin da bai kamata a ce shugaba kuma shi ka mana wannan abin da muke ciki.
Ya jawo Gaskiya ne, gaskiya.
To don Allah su dibi Allah su gyara wannan al'amari, su ceto 'yan uwanmu daga haɗawa halaka, dan halaka ce.
Halaka ce, gaskiya.
Babu wata riba cikin samun baraka tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shine kiran da zane musu.
To wani su kuma matasan mu, ko kuma in ce duka dai a talakawa, wani irin shawarwari zaka ba su dangance da irin fada wannan gani da muka cikin shi da wannan?
To talakawa su ma za a ƙara kiran su ta ɓangaren hankali, saboda duk lokacin da Allah Ubangiji ya yi wa'azi, ya yi kiran bayi ne, sai shi aza wani abu da misali, sai ya ce: "Afala ya ta'aqiluna?" Shin ba su hankalta su diba? Sai a buga maka misali da hankalin da an san dama kai ka da shi.
Kana Da shi sosai.
Ya kamata su diba su gani ga irin yadda su shugaban nan sun ka ɓace. To mu bai kamata kuma mu mu bi su mu ce inda sun ka shiga sai mun shiga ba. Na tabbata idan an kai rami na huta, tun da shugaba shugaba ne, shi wuce ka bi shi. A ganin idonka a yanzu a nan duniya ba za ka bi shi ba.
Ba za ka bi shi ba, gaskiya.
To abin da kake yi kenan ta baya.
Gaskiya ne.
Wani abu ya ɗauke ma hankali. To ya kamata matasa, 'yan uwa, ko ta kowane ɓangare, ina kira jam'in mu dukan mu 'yan Nijar, mu sa hankalin mu akan cewa in su sun ɓace, bai kamata mu mu ɓace ba.
Nijar. Gaskiya ne.
Wannan abin da suke jagoranci, ha gobe cikin mu na jagora zai hitowa.
Gaskiya ne.
Idan mun ka bi su an ka lalata al'amarin nan, to a wurin mu ba mu san irin halin da za mu kasancewa ba.
Wannan haka yake.
Saboda haka in sun ka ɓace, to mu mu koma mu kan mu hankali.
Gaskiya ne.
Mu yi abin da ya kamata don zaman mu lahiya.
Gaskiya ne. Sosai ma. To sai dai kuma muna da kuma har yanzu wani jan kunne nake suka ba matasa irin wanda ake faka da su, irin waɗanda ba su da ilimi, zaune ne suke suna zaman banza ne, ba su kuma karatu, ba wani dogon ilimi, suna shaye-shaye, ana faka da su suna fashe-fashe, suna zage-zage, wanda ma ya kai ma ana aka gano da su aka kama su ana rufe, suna uwayensu suna wahala da yawan zuwa kai da kai police station zuwa hiddo su. To ne irin kira ne za ka yi gare su, irin waɗannan matasan, su daina yin wannan abu?
Kiran da zane musu, ka ce 'yan tada kura cikin gari.
Ta da kura, ko in ce maka yan bangan unguwa.
Su ɗin. Kiran da zane musu, a duk wanda ya taba aikata shi irin wannan aiki na bangancin ko na zanga-zanga ɗin, shi tambakai ne da ribar da shike ganin cewa ya ci da ribar da an ka ci da shi, wa ya yi hasara?
Gaskiya.
Shi shine a cikin hasara kawai.
Sosai sosai.
Shi ya hasara hankalin shi, sai ya sha ya gusa kai shi ta shi sa hasara. Sa'an nan rayuwar shi ce aka wannan cina.
Gaskiya ne.
Shina mutuwa ya mutu, bai mutu ba, uwayen shi bayan Allah su ne kwamsheriya. Duk wani ma'aikacin gwamnati da sun ka sani akan shi sun ka san shi.
Gaskiya ne.
Don saboda a sa hannu shi hito, kaga ya taɓi.
Ya taɓi, gaskiya.
Sa'an nan ga ba mutunci.
Ga ba mutunci.
Sa'an nan ƙarshe ma manuhar da ake da ita a kan shi, shi ma bai ma santa ba.
Gaskiya ne.
Za a ba shi wani abu ne a matsayin manuha shi riƙa, haƙƙin ku ne kaza kaza, ba za a ba shi gaskiya al'amari ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk wannan abin da ya kamata su yi makan su haɗa yan uwanmu na dole mu kire su, ka ta wurin ka ƙone sai a ƙone ka.
Sai a ƙone ka, gaskiya ne.
Waye ci baya, kai ka ci baya.
Sosai ma.
Kuma ba kan aikin da kake sa ran cewa Allah zai karɓe ka a matsayin shi na yarda da kai ba.
Gaskiya ne.
An taɓe.
Sosai ma.
To ya kamata su ma su yi maka su ƙiyamar laili, a bar unhwani da su ana ƙone-ƙone, ana kishin 'yan uwa. Kuma duk wanda ya ba da umarnin a yi ƙone-ƙonen nan, ba ɗan shi a ciki.
Gaskiya ne.
Ba ɗan shi a ciki.
Ina ba shi.
Ku diba ku waɗanda an kai ba jagorancin riƙon adda ko abin ƙonewa, ina ɗan ɗan mai wannan jagoranci a cikin ku?
Gaskiya ne.
Shi sako ɗa ne ko ƙane ne shi jagora Ali.
Gaskiya ne.
Amma ba za ku ga haka ba, sai dai a ce za a ba ku kuɗi.
A baka kuɗi, gaskiya.
Kai kuma shi kenan ka ba sa rayuwarka.
Gaskiya ne.
Rashin tunani ya yi muni. Ya kamata su farga, Su komo kan daidai, su sauƙaƙa ma kanun su, sauƙaƙa ma uwan su, sauƙaƙa ma 'yan uwansu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To yayi, Malam Idrisa, mun gode sosai. Insha Allah kenan sai mu to da yake dai lokacin namu ga kuma ba wani tsawo gare shi ba kenan, sai mu yi sallama mu rufe daga wannan mai sallamar masu kallon da saurari kenan, insha Allah.
To masha Allah, to assalamu alaikum.
Alaikum salam. Masu kallon da sauraron mu, sai kuma afuwa dangane da ƙarancin lokaci, shine zai sa za mu rufe wannan shiri da yake ya ɗauko da daɗi, amma ku tarbe mu, insha Allah nan gaba za mu sake dawo muku da wannan shiri inda mun ka tsaya. To a madadin abokan aiki na, ni Sha'ibu Muhammad ke muku assalama, mu huta lafiya.